Na da muhimmanci ga lafiyar bani Adama. Binciken kwana-kwanan nan da masana suka yi a jami'ar Exeter da ke ƙasar Ingila ya nuna cewar ɗoyin tusa yana da tasiri sosai wajen magance cutuka irin su sanyin ƙashi da cutar kansa da ma sauran waɗansu cututtuka. Jagoran masu binciken Dr. Mark Wood ya wallafa a jaridar kiwon lafiya ta Medicinal Chemistry cewar ma'aurata da ke zaune tare ka iya amfanar junansu ta hanyar ɗoyin tusarsu. Ya kuma ƙara da cewar hamamin rihi ko kuma tusa yana daƙile cutar bugun zuciya, yana kuma hana cutar shanyewar ɓarin jiki da cutar kansa da ma cutar mantau. Masu binciken suka ce akwai babban sirrin matuƙa a cikin tusa, domin an gano wani sinadari mai suna AP39 wanda ke da ƙarfi matuƙa wajen daƙile waɗancan cutuka da aka wasafa. Masana suka ce miji ya kira matarsa da bodara ko kuma ita ta kira shi da bodari saboda yawan sakin tusa, ai wannan ba abun kunya bane. Illa ma da ya kamata a ce zamani ya zo da za a ringa rububin miji ko mata da suka yi suna wajen sakin tusa, musamman ma dai idan tana da ɗoyi sosai, wacce kuma aka ce tana kunshe da sinadarin AP39. Kaga kenan ashe ga masu hankali, duk sanda miji ya ji rihi ko kuma tusa, kyautuwa ya yi matarsa ta yi gaggawar miƙa masa hancinta, shi kuma ya saki, daga nan a juya a tafa, a yi hamdala, an yi abin kirki kenan. Haka ma ita mata idan ta ji tusa, to kawai ta nemi inda oga yake ya ba ta hancinsa ta sakan masa bam, amma fa mai ƙara lafiya. Allah ya sa mu dace. Ita kuwa shararriyar.